Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin. Inda a yau za mu fara sabon labari ne mai suna
Akan Aurena.
Kar ku manta dai, za mu ci gaba da kawo muku labarin Uwanin Ƙauye, sannan kuma za mu haɗa da wannan insha Allah. Kar a manta dai, idan wannan ne farkon zuwa, a danna mana subscribe, mun gode. Kashi na farko, wanda Ummu Mahir Miss Green ta rubuta. Katsina, ƙaramar hukumar Daura, unguwar Dole. Zaune take da tsohon cikinta, ta haɗa uban tagumi tana tunanin halin da ta tsinci kanta tun daga farkon rayuwarta har zuwa yanzu da take cikin tashin hankalin rayuwa. Kuka sosai take don tunda cikinta ya shiga watan haihuwa take cikin tashin hankali, don tana masifar cin abinci sosai, amma kuma babu halin hakan saboda babu. A yanzu ma haka tana zaune ne bayan ta kankare ƙanzon tukunya ta ci, wanda ya yi baƙi sosai saboda ƙonewar tukunyar da ta yi. Amma duk da haka sai da ta kankare ƙanzon sosai ta ci don tsabar yunwar da take ji. Tana cikin kukan Baba Hari ta fito, ta banka mata harara, sannan ta fara zage-zage tana cewa, "Aikin banza aikin wofi, tsabar ci kamar aljana shine kika koma cin ƙanzo? To wallahi ta Allah ba taki ba, kuma wallahi duk wanda ya zagi ɗana akan baya baki, Allah ya isa ban yafe ba, ciki kuwa har da waɗannan Fulanin iyayen naki marasa mutunci waɗanda ba su san Annabi ya faku ba." Ta faɗi haka tana sanya koɗaɗɗen mayafinta alamar cewa unguwa za ta tafi. Maryam ta bi ta da kallo, zuciyarta na kai kawo. Iya tsohon ciki watanni 10 da ta yi da Baba Hari ta gano munanan halayenta waɗanda suke sanya ta ta shiga ruɗu a koda yaushe. Tunaninta ɗaya, ashe dama Baba Harin muguwa ce, ta dinga yi wa iyayenta daɗin baki akan idan har ta auri ɗanta ba ita babu wata damuwa. Ashe daman mayaudariya ce. Tabbas Baba Hari ta cika muguwar baiwa, don kuwa ba za ta taɓa gamawa da duniya lahiya ba. Har ta yi gaba sai kuma ta dawo baya cike da tsana ta kalle ni, sannan ta ce, "Yauwa, ki tashi ki bar wannan munafuncin, ki haɗa wancan kayan wanke-wanken ki wanke su tatas, sannan idan kin gama ki duba ɗakina, na haɗa kayan wanki, ki je ki wanke su tas. Saura kuma na dawo in iske baki ba, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Banza mai kama da aljanu." Kasa ɗago ido na yi na kalle ta, maganganunta na dukan zuciyata sosai. Na share hawaye na sannan na ce, "Baba, baki ba da omon wankin ba, kada ki tafi, na manta ban tambaye ki ba." Da baya ta dawo ta tsaya tana kallo na, sannan ta kawo min duka. Da sauri na kauce ina jifanta da wani irin kallo na haushin rayuwar da na zaɓa wa kaina. Cike da masifa ta ce, "Shegiyar yarinya, wannan idan ke mayya ce kika kama mutum wallahi sai kin cinye sa tas-tas. In banda mugun hali, ai kin san hanyar shagon na Mamajo ko? Ba a can kike amso har Suleimani ya bashi ba? Ton, saboda rashin mutunci da mugun hali irin na Fulani shine zaki ce babu omo? Ai kin san hanyar shagon, ki je ki amso ki wanke min kayana tas kafin kuma in dawo ki hau juya min waɗannan mayun idanuwan naki." Kallo na bi ta da shi, na tashi a hankali saboda nauyin da jikina ya min. Na kalli kayan wanke-wanken da suke wajen. Allah ya taimake ni ban faɗa kan wuƙar da na gani ba. Da tuni ta daɗe da huda min naman cikina. Ina kuka na haɗa uban kayan na fara wankewa, alhali kuma ba ni kaɗai ce a gidan ba, akwai 'yan mata huɗu a gabanta waɗanda bata aurar ba. Dama kuma Suleiman mijina shine babban ɗanta wanda a halin yanzu shine yake kula da duk wata ɗawainiyarsu. Wataran ya samu a ci, wataran kuma ya dawo a haka kowa ya zauna da yunwa. Ina cikin wanke-wanken sai ga Siddiƙa ta shigo, tana ta waƙe-waƙenta, ko kallon inda nake bata yi ba, ballantana in sanya ran yin sallamarta. Dama kuma ɗabi'ar Siddiƙa ce shigowa gida ba tare da sallama ba. Ina kallon ta ta shiga ɗaki ta ɗauko guga ta fito. Tana zuwa ta cilla min ita daidai kan cikina. Na firgita na tashi da saurin gaske ina haki na ce, "Haba Sadiƙa, ya za ki zo ki faɗa min guga? Me na yi miki?" Kallo na ta yi galala sannan ta ce, Oh, ba ma ki san me za ki yi da gugar ba ko? Ni kike tambaya abin da za ki yi da guga? To uwarki da ubanki za ki yi da su. Ta faɗi hakan cike da tsiwa tana riƙe da ɗan siririn ƙugunta. Sosai haushi ya kama ni, ai ban san lokacin da na shaƙo ta ba, na kama dukanta na yi mata lilis, sannan na jefa mata gugar na koma kan aikin da nake ina haki. Daman gashi babu kowa a gidan daga ni sai ita, saboda haka babu mai taimakonta. Daman Baba Hari ke ɗaure mata gaba, yau kuma babu ita, shi yasa na yi amfani da damata na doki bakin da yake zagina. Ta yi kukan sosai ta gama, sannan ta tashi da sauri ko mayafi babu ta fice. Na kalle ta na ce, oho dai, wallahi ko Baba Hari dan surukata ce shi yasa nake ɗaga mata ƙafa. Wallahi da bata isa ta zage ni ba, dan ba a zagin iyayena a wanke lafiya. Ina gama wanke-wanken na ji gaba ɗaya ƙuguna ya riƙe na tashin hankali. Na koma ɗaki, tuni wani zazzaɓi ya rufe ni. Na shiga ɗaki na lulluɓe har da ɗan hawaye na tsabar azabar da ke nuƙurƙusar jikina. Daidai lokacin na jiyo hayaniya a tsakar gidan, idanuwa na a lumshe ina jiyo jarabar Baba Hari a tsakar gida, amma ban san me take cewa ba saboda halin da nake ciki. Sai ji na yi ta shigo har ɗakina ta ɗaga labule cike da masifa ta fara bala'i. Ke 'yar gidan uban waye da zaki dakar min 'ya? Tsabar rashin mutunci har da ji mata ciwo? To wallahi ba tsohon ciki ba. Allah ya sa haihuwa kike sai dai ki mutu ki dawo, amma sai Saddiƙa ta rama dukanta. Gaba ɗaya na ji sun yo kaina ita da Saddiƙan. Abuja City. Wani katafaren gida na hango wanda ya haɗu ta ko'ina tun daga kan gate ɗin gidan zuwa cikin gidan. A tsaye na tsaya kalla. Kusan gate biyar ne kafin zaka shiga gidan mai matuƙar kyau tamkar a cartoon. Wasu motoci ne suka jero a ƙofar gidan tamkar masu kai amarya. Motocin suna da kyau sosai tamkar ka sace su. Dukkaninsu motocin baƙaƙe ne wuluk har wani shining suke. Guda ɗaya daga ciki ita ce fara ƙal mai ƙirar Honda. Sai dai yanayin yadda motar take kaɗai ya isa ya tabbatar maka duk mamallakin wannan motar mutum ne mai tsananin kuɗi, saboda salo da zubin motar abin yabawa. Waɗanda suka yi ta ne da kuma yanda wanda ya siye ta, don ba ƙaramar motar ta haɗu ajin ƙarshe. Da sauri sojojin suka buɗe ƙaton babban gate ɗin gidan, sannan suka koma gefe suka sandare suna gaida ubangidansu yadda ka san a nan aka halicce su. Sannu-sannu motocin ke tafiya tamkar ba sa son zuwa inda aka tanada don su kaɗai. Da sauri na sauran motocin suka fito, sojoji ne masu jini a jika suka fito don buɗewa ogansu mai gayya mai aiki, wato Admiral Ibrahim Khalil. Da hanzari suka buɗe mun murfin kyakkyawar motar. Cike da kuzari da karsashi ya fito daga cikin ƙasaitacciyar motar tashi. Masha Allah fi sha'atillah, saboda Admiral kyakkyawa ne ajin farko, sai dai ba fari ba ne, za ka iya kiransa da Black American saboda yanayin fatarsa ɗaya ce da su da ya dace da su. Dogo ne sosai kuma ƙaƙƙarfa, yana da dogon saje wanda yake zagaye da doguwar fuskarsa mai tsananin kyau da dogon hancinsa wanda ya ƙara wa halittarsa ƙwarai, sannan kuma yana da dimples mai matuƙar kyau don ya lotsa sosai tamkar ka sanya ɗan yatsanka a ciki saboda zurmawa. Cike da karsashi ya fara tafiyarsa mai matuƙar ɗaukar hankali. Idan ya sanya ƙafarsa yana tafiya har wani taku zaka ji yana yi tamkar zaki ko kuma giwa, don wajen har amsa kira yake. Fuskar nan a matuƙar tamke tamkar hadarin gabas wanda ya turnuƙe gabas da yamma, kudu da arewa. Idonsa sanye da baƙin glass tamkar wanda ya shirya rashin mutunci. Tana sanye cikin doguwar rigar bacci, ta sanya wayarta a gaba tana tiƙar rawa Justin Bieber tamkar dai yadda yake yi ɗin. Rawa take bilhaƙi tamkar yadda 'yan matan TikTok suke yi a wannan zamanin. Sosai gabansa ya yi mummunan bugawa ganin matarsa Hajara kafe a gaban waya tana turƙar rawa babu kunya babu kuma tsoron Allah, da gaske take rawarta. Cikin takun da bai fi ɗaya zuwa biyu ba ya cafko hannunta, sai ga ta a faffaɗan ƙirjinsa, gabanta ya shiga dukan uku-uku.
Shi kenan ta mutu ta lalace. Da sauri ta kalle sa tana son ƙirƙirar ƙaryar da za ta masa ya wurga ta kan kujera three-seater. Cike da takaici ya furzar da numfashi ya ce, "Hajara, wannan wace irin muguwar rayuwa kika zaɓar wa kanki? Yanzu a gidan aure na ake wannan alfashar? A gidan aure na ake wannan lalacewar? Da mazajen da ba naki kike rawa kina tura musu don su ga surar jikinki da rigar barci? Hajara, kin cuce ni, ban taɓa kuma tunanin za ki cutar da zuciyata har haka ba. Silar aure na ne na rabu da iyayena saboda ke. Yanzu gashi tun ba a kai ko ina ba kina tsayawa gaban maza kina rawa har haka saboda na tsaya miki a rayuwa kike abin da kike so. Hajara, ki tafi gidanku sai na neme ki." Wani irin ihu ta sanya tana faɗuwa ƙasa tana riƙe ƙafafuwansa tana kuka mai tsayawa a ran duk mai sauraron ta. Tana son ta karya masa zuciya saboda kukanta don ta san baya son kukanta ko kaɗan. Bai ma san ya ture ta ba ya wuce zuwa ɗakinsa da yake saman kan bene. Zuciyarsa na masa wani irin turi tamkar tukubar gashin tsire yayin da kishin matarsa ya tsaya masa zuciya. Yana son matarsa Hajara sosai, so na tsakani da Allah, baya son wani abu. Baya son wani abu game da tausayinta. Junan shi ne ma ya sanya ya aure ta don iyayen Hajara talakawa ne sosai. A gidan haya ma suke zaune, gidan da ma suke ciki yanzu shi ya siya musu. Ya kasa tashi daga inda yake saboda takaicin halayyar Hajara. A lokacin da ya aure ta tana bin sa sau da ƙafa, ya sanya ta da kiyaye duk wasu sharuɗansa, ga ta da kawaici da kuma yakana. Duk ƙin da iyayensa ke yi mata bai sa ta daina yi musu biyayya ko daina zuwa inda suke ba, amma a halin yanzu ko zuwa gidan nasu ma ba ta yi. Duk da yana da waɗannan bayanan amma bai ɗauki mataki ba saboda baya son takura mata. Duk wata yana aika mata da kuɗi masu masifar yawan da shi kansa bai san yawansu ba, amma TikTok matarsa take yi. A kan me take TikTok ɗin? Neman kuɗi take da shi ko me? Don shi sam ya san mafi akasarin mata suna shiga ne saboda su samu kuɗi amma ba don son ransu suke nuna tsiraicinsu ba. Amma ita Hajara me ta rasa daga gare sa? Duk da baya zama tare da ita, yana zuwa duk wata wajen ta sau ɗaya ya yi kwana 5 ya koma. Shi yana Lagos, ita kuma tana Abuja. Kuma ma ai ba a son ransa yake barinta ɗin ba, ita da kanta ta ce ba za ta bi shi garin yare ba, kuma a haka ya haƙura saboda baya son ya takura mata. Yana cikin wannan tunanin sai ga Hajara tamkar korarriya ta shigo a fujajen, gashin kanta duk a matuƙar hargitse tamkar mahaukaciyar da ta yi shekara tana hauka. Ko kallon inda take bai yi ba, ya yi juyawarsa ya fara rage rigarsa mai kama da ta sanyi ta manyan soji. Ganin hakan ya sa Hajara takowa da sauri wai don ta taya sa yin hakan, don ta san mijinta mutum ne mai matuƙar buƙata musamman ma idan ya dawo daga tafiya. Saboda haka take ganin idan ta yi masa wannan za su daidaita, don shi ba mutum ne mai riƙo ba. Wani lokacin ma idan suka samu saɓani shi yake saurin saukowa, amma ita tana jimawa ba tare da ta sauko ba. Tana sanya hannunta da niyyar taɓa sa yayi saurin jefar da hannunta game da kallonta da jajayen idanuwansa. Yana son nuna mata kuskurenta ne, banda haka babu abin da zai hana buƙatuwa da ita a halin yanzu, amma saboda yana son nuna mata lallai ta yi laifi sai ya yi mata jan ido game da yi mata magana da kakkausar murya. "Hajara, idan kika ƙara kuskuren taɓa ni zan yi miki abin da ke da kanki za ki yi nadama. Ki fitar min daga gida salin alin har sai lokacin da na huce, saboda yanzu ganin ki ma kaɗai zai iya sanya zuciyata yin bindiga. Saboda haka ki fita kafin ranki ya yi mummunan ɓaci." Ganin da gaske yake ya sanya ta fita da sauri don ta san halinsa ba za su wanye lafiya ba idan ya hau, yana da wuyar sha'ani, shi yasa ba ta son kai sa bango a dukkanin sha'aninta. Tana fita ya furzar da wani irin numfashi ya ƙarasa cire kayansa sannan ya shiga don watsa ruwa, yana mai takaicin abin da ta yi masa don ko wankan ma bai Saba yinsa shi kaɗai ba, tun ba ta so har ya koya mata yin hakan saboda yana masifar son yin koyi da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana fitowa ko hijabi bata sanya ba, mayafi kawai ta ɗora akan rigar barcinta, ta sanya slippers ɗinta mai matuƙar laushi da kyau tamkar ba slippers ba, sannan ta fito har tana ɗan haɗawa da gudu wajen saukowa daga step ɗin. To masu sauraro, bar mu dakata a nan, sai in ce da ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin.